Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 76. Washe gari da sassafe Mufrad ya shirya wajen ƙarfe 6 ya sha wanka. Ya sa kaya masu kyau, wani yadi ne wanda ya sha ɗinkin half jumper. Ya fito cif-cif da shi. Taku yake cike da ƙasaitaccen hankali, wani mayen ƙamshi ne yake bin sa ta ko'ina. A hankali ya buɗe ƙofar motarsa, bakinsa ɗauke da bismillah, ya shiga ya zauna kaɗan. Sai bayan kamar minti 2 ya tayar da motar ya yi hon a bakin gate. Mai gadi ya taho cikin sauri ya buɗe masa gate ɗin sannan ya fita. Tafiyar minti 15 ya kawo shi unguwar 'yar uwarshi. Wani ya bakin gate ɗinsu, Malam Liman ya taho a gaggauce ya buɗe masa ya shigo. Shigowarsa ke da wuya ya samu daf mijinta ya fito kenan, jikin shi sanye da brown suit da 'ya'yanta da suke sanye cikin neat black and white uniform ɗinsu na Turkish sun fito waje harabar gidan, da alama za a wuce da su makaranta. A cikin natsuwa ya ƙaraso har gabansu ya miƙa wa mijin Anty Farisa hannu suka gaisa da ɗan fara'a. A yanayinsa yana tambayarsa ya aiki. Ganin kamar ma sauri yake yi ya sa bai tsawaita hirar ba, ta inda yaran suke mai da hankalinsu hannun Jawad ya jawo ya riƙe, yana ɗan wasa yana masa wasa yana ɗan sakin murmushi. Anty Farisa ba ta ce mishi uffam ba, wani faduwar gaba ta yi dumus da suka haɗa idanunsu a karo na farko, shi kuma ya ɗauke kansa can ya dube ta ya ganta a shirye har da jakarta a hannu. A taƙaice ya ce, "Ke ma fitar za ki yi?" Girgiza mai kai ta yi alamar a'a. Bai kula ba ya ja hannun Jawad da Imad ya saka su a motar mahaifinsu da tuntuni an kunna ta suna ɗaga mishi hannu ya musu baibai sannan ya dawo ya same ta suka wuce cikin gidan a tare. Bayan ya yi sallama ya nema wa kansa waje ya zauna, ita kuma ta haura can sama. Jim kaɗan ta dawo hannunta ɗauke da ɗan madaidaicin faranti mai ɗauke da plate ɗin sardine, indomie da flask ɗin ruwan zafi da teacup da spoon. A gaban shi ta dire tire ɗin sannan ta ɗebi ruwan zafin daga flask ta hau haɗa masa shayi mai kauri wanda ya ji kayan haɗin kayan yaji yana ba da ƙamshi mai bala'in daɗi. Duk da ma ba wai ya kalle ta wajen ba ne bare abin ya dame shi. Gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa ya fi tafiya ne a wajen abin da ya zo su tattauna a kai. Bayan ta haɗa mai komai ta miƙa masa kwaf ɗin shayin sannan ta koma baya ta zauna a ɗaya kujerar da ke kallonsa. Ƙaramar ajiyar zuciya ta sauke ta ciki jin ba za ta iya ma tuno ranar ƙarshe da ta gan shi a cikin gidanta ba. Jikinta ya riga ya bata cewa tabbas da akwai abu muhimmi wanda yau ya kawo shi wajenta. Kurɓa da ya yi ma shayin sannan ya kalle ta da kwaf ɗin a hannun shi ya ce, "Sista, kin tashi lafiya?" "Lafiya alhamdulillah," ta ce tana mai daɗa gyara zamanta tana kallon shi ita ma ganin bai ce mata uffam ba. Ajiyar zuciya ta sauke cikin sanyin murya ta ce, "Mufi, lafiya kuwa? Na ganka a gidana da sassafen nan?" Kofin ya ajiye a kan tebul bai ce mata uffam ba, sai da ya ɗago kansa sosai suka haɗa ido, kai tsaye ya ce, "Kin sanar da baba cewa za ku kai ɗan uwan shi human right yau?" Wani dim ta ji a ranta, amma ta ɗaure ta fuske cikin ƙara ma kanta kwarjini ta ce, "No, amma saboda me?" Ɗan haɗe ransa ya sannan ya furta maganarsa a dunƙule wanda yanayinsa ya fito a fili a mugun ƙasaitacce ya ce, "Ni ban zo na tattauna da ke wani dogon magana ba. Magana na zuwa human right a bar shi, in kuma ba za a bar shi ba, to ki kira baba yanzun nan ki sanar da shi komai a gabana." Matsowa gaba ta hankali a tashe ta ce, "Kamar yaya?" Ɗaɗɗage murya ta yi kamar wacce za ta furta wani abun sai ta gan shi ya ƙara tsare ta da idanun shi.
wanda suke cike da ɓoyayyen fushi. Kina tambayar kamar ya? Hakan ya yi daidai kenan? Ke maimakon ki yi tunanin abin da zai je biyo baya sai ki ƙara ɗaure musu gindi? Limshe idonta ta ɗanyi a hankali ta furta, Mufrad, maganan nan fa kammalalle ne, ai Hajiya Mama tana sane da komai ko? Wani rikitaccen kallo kawai ya mata, ya ƙara haɗe ransa a mugun dame ta ce, Ni ban fuskanta ba, yanzu me aka yi mara kyau? Yau shi kenan hakan kenan za mu zuba ido muna kallon shi yana yadda ya ga dama? Wani kallo ya mata ƙasan wuyan shi ya ce mata, ai gwara mu zuba ido mu gan shi yana abin da yake yi da abin kunyar da kuke shirin jawo wa su baba. Juya kanta ta gefe bata ce mai ofan ba, ya ce ya kamata da ku yi tunanin abin da zai je ya biyo baya. Kallon shi ta yi ta sigar irin kar ka mai da ni ban san abin da nake ba. Bakin shi ya taɓe sannan ya ce, kin ga sista, ko ma menene idan gwamnati ta ce za ta raba ki da 'ya'yan cikinki ba za ki ji daɗi ba. To ta yaya kuma kuke shirin ku raba shi da 'yarsa? Na ga dai ba a kan ita kaɗai yarinyar ke wa muguntarsa ba, har da sauran yayyinta ko har da ma matansa, ko abin naku dama wa yara kawai kuke. Kenan nan gaba ma haka za ku raba shi da dukkan sauran family. Hujjar ku kawai shine dan baya yin adalci wajen hukunta su. Za ta yi magana ya ƙara da tsar numfashinta a mugun nutse ya ce, Farisa, ya kamata ki yi tunani sosai akan haka. Ku fahimci kawu Bukar tukunna kafin ku ce za ku ɗau wani tsatsauran mataki. Kowa ya sani shi mutum ne mai taurin kai da son bin ra'ayin kansa, kuma akan wannan ra'ayin nasa zai iya yin komai. Ni ba na son na baki lissafi, ai ke ma kin taɓa kin ji a jikinki. Sannan kuma idan mijinki bai hane ki ba, san me zai ɗau idan mijinki bai hane ki ba, kuka yi haka, me kike tunanin zai ɗau familin mu? Ku daina tunzura kawu fa. Ya kamata ku sani wannan abubuwan da laifin shi amma kuma da naku laifin. Inda kin tsaya kin yi tunani da kin san cewa abu guda shi kawu yake so ya ce ku ƙyale masa 'ya'yansa kuma shi ba zai ɗauke su ba. Ba yana nufin hakan ba ne a ran shi, shi dai damuwarsa shi ne kar ya gansu gauraye da ku, wannan shi ne kawai damuwarsa. A ganina tun da zaman su gidan tsohuwar can ba zai saka shi ya damu ba, ko da ma ba da izininsa suke wajen ba. Me yasa ba za ku taimaka wa tsohuwar ba? Ku ba ta rayuwa mai inganci da kulawa na ƙwarai, ta yadda za ta tallafa ma rayuwar 'yan uwanmu su ma. Hakan ina tunanin hakan shi ne zai. Ba sai an nuna mai mu ne muke kulawa da rayuwarsa ba, bare ya damu, bare ma na san muddin ba ɗaukarsa aka yi ba, ba zai damu ba. Mutum ne da yake da luggarsa in ka bi shi a salon shi, za ka iya cin shi da yaƙi ba tare da shi kansa ya sani ba. Amma yanzu idan kuka ɗauke shi kuka kai shi hukumar kare haƙƙin bil'adama cikin mutanen da ya tsana kun san har da ku ko, to balle kuma kun sake yin wannan. Hakan fa ba maslaha ba ce. Ajiyar zuciya ta sauke ta koma jikin kwashin ɗin ta lafi tana ci gaba da sauraron sa jikinta a mace. Ya ce, to me kuka yi kenan? Yaran ma in suna da hankali ai ba za su so a raba su da mahaifinsu ba. Sannan shi kuma kun zalunci rayuwar shi. Hakan ni ban damu da koma me yake ba. Shi ma fa mahaifi ne a wajenmu. A nan ta miƙe zaune cikin sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya ta ce, na fuskance ka, amma maganar Imad fa ya riga ya fara processing case ɗin wajen barista Nadira. Yanzu haka wajen zan je. Ɗan shiru ya yi sannan ya kalle ta da gefen ido. Za ki san yadda za ki. Idan Imad ba shi da hankali, ai ke bai kamata ki biye masa ba. Ko dan kawu ya zo har gida ya taɓa ki, shi ne ke ma kika ɗau zafi. Ai ke kika jawo wannan. Ko ma kin san halin human right, ba fa kai tsaye za su yi ba. Dole za su samu wani abin la'akari. Tsaye miƙe yana duba lokacin agogon shi, sannan ya ɗaga ido ya kalle ta a hankali ya furta. Ni dai gaskiya abin da kuka yi ba ku burge ni ba ko kaɗan, kuma ban taɓa tsammatin hakan daga wajenki ba. Dama zuwa ne in gaya miki, ki san yadda za ki yi ki faɗa ma baba komi kafin na ɗau wannan matakin da kaina. Miƙewa tsaye ta cikin damuwa muryar ta har yana rawa. Mufi dan Allah ka tsaya tukunna.
Don Allah ka tsaya mu yi tunani. Hular kanshi ya gyara bai ce mata uffam ba, ya saka hannu aljihu ya zaro 20,000 sabbi karkar ya miƙa mata. Ta amshi kuɗin tana mamaki. Ya ce ki saya ma yaran nan ice cream in sun dawo, ni na tafi. Kan ta ɗago har ya fara tafiya ta ce, to an gode. Har ya bace maganinta ba ta daina bin ƙofar da kallo ba. Wani tunani ta yi cikin sauri sai ta ɗauki wayarta ta tura mai Imad text a kan su haɗu a ofis ɗinta kawai. Ita za ta ji yanzu ta yi processing case da ɗin da Nadira. Ita kaɗai tunda dukansu mata ne. Bayan samun saƙon amincewarsa jinginuwa ta yi da kujera ta yi wani tsam da idanunta. Akalla ta fi minti 30 cikin wani nannauyin tunani. Sai can da ta ji ta samu ɗan nutsuwa sannan ta miƙe ta tattara wajen ta ɗau jakarta ta wuce ofis ɗin Nadira. Bata wani daɗe da isowa ba kuwa aka kai ta har ciki suka samu tattaunawa ta fahimta. Inda Nadira ma ta daɗa ƙara mata haske akan yadda za su bi da abin ba tare da an kai abin gaba ba. Yanzu damuwar ta ɗaya Imad ne don ta san da ƙyar ne yau ya amince da wannan salon don ta lura gaba ɗaya hankalinsa ya koma ga kes ɗin. A fannin su Rufaida kuwa tun asubahin fari yau suka fito suna kwashewa da su maman Abdul a tsakar gidansu. Su da Yakumba ne iyayen amsawa. Rufaida dai tana tsaye a wajen bata ce uffam ba. Da ke yau an yi rasuwa a ta bayansu sai gaba ɗaya matan unguwar suke leƙowa gidan don su yi sana'arsu ta gulma. Jiya labari ya bi gare su an ce musu ya malam ya zo da dorina ya casa 'ya'yan shi. Matar sojan can har da cewa hala yawon banza suke ya ji labari ya zo domin ya ɗauki mataki. Matar mai unguwa kan ma ta daina zuwa gidan duk da ma yau ta ji kwaɗayin ta shiga. Ta ga Rufaida a zahiri ta ga yadda ta dawo don tunin Ramatu ta fesa mata zazzafan labarin cewa ta ganta jiya bulbul a murmure kamar ba ita ba. In kuwa haka ne a ranta ta san ba za ta ji daɗin ganinta ba ma. Yau haka ta wuce ba ta tsaya ba, sauran matayen unguwa ɗaya-ɗaya ne wanda ba su ratsa sun tofa albarkacin bakinsu a kansu ba. Gulmace-gulmace kala-kala har da tunzura su ake yi musamman da suka ga ƙofar su a ɓalangaje ya ragwaje. Da maman Iman da ƙawayenta cewa suke gidan wani kamar gidan wasu 'yan gudun hijira ko kuma wani lokacin masu dinga gidan Yakumban gudun hijira. Wata ta ce za ta so ta ga yadda ruwan sama zai yi da su a cikin gidan. Wai a hakan duk a cikin masu raha ne ana tafawa ana shewa ana fesa musu baƙaƙen magana cikin wasa ana kwasar dariyar mugunta. Sosai suwan ta zuciya ta ɗaura fuskarta don jikinta ɓari yake yi. Yakumba ce ta shiga dannata tana cewa duk ki bar su su faɗi abin da suke so. Bashi suka ci kowaccensu za ta yi amai ta lashe. Maman Iman da matar soja da Ramatu da magananta na ƙarshe ya fi damunta. Rantsuwa maman Iman take yi tana cewa ita ba ta kafara ba za ta yi amai ta lashe ba. Yakumba kenan yau har ki mutu ba za ki yi arziki ba. Mu fa mun san ki. Ke kika ƙirƙiro talauci kika kawo shi nan ƙauyen. Da tsaurin ido Ramatu tana murguɗa baki da hanci cikin azabar baƙin ciki tana ta kallon haɗaɗɗen jikin Rufaida wanda yake matuƙar haukata ta da haushi da zafin kishi mai saka gaba a ranta ta ce insha Allah sai 'ya'yan Hadiza sun bi layi kamar yadda na bi. Wani ɓoyayyen murmushin mugunta ta saki a ranta tana shirya wani gurmi a kanta ita kaɗai. Duk kallon da suke ji musu shine na cewa a yanzu haka suna cikin tsananin baƙin ciki ne da damuwa saboda haka za su buƙaci taimako musamman na maza masu shi ko ta halin ƙaƙa ne. Kuma dama a can Alhaji Legas ya zo ya share filinsa ya gina wani katafaren gida a can bakin titin unguwar. Wani haɗaɗɗen flat ne mai ɓangare guda biyu masu tsararrun ɗakuna uku-uku self contained. Ginin ya mugun tsaruwa fentinsa kalar ƙwaiduwar ƙwai mai tsada da kuma kalar toka wanda ya ɗan shiga sosai komi na cikin gidan na zamani ne. Sunan wani wai ka taɓa ka lashe. Gida ne duka-duka da ya ɗauka shi ɗaya ƙwallin tal amma sai ya ficen fitina a cikin unguwarsu kowa a kansa yake saka mummunan buri. Da ke gidajen haya masu kyau da armashi a tazallan bakin titin unguwar kawai ake ginawa.
Duba da unguwar gaba ɗaya ba ya yi bayan gari da yawa, masu ilimi ba su cika son gaurayuwa da tarkacen magulmata ba. Abin da ya ƙara sawa gidan Alhaji Lagos kwarjini da kima bai fi wani madaidaicin masallaci da ya gina a ƙofar gidan ba. Ya share bakin gate da kwalta, ga manyan overhead tanks da wasu hefty black reservoirs guda biyu. Ruwan borehole ga na famfo a ta ciki yana gudana. Gidan sosai ya ji interlocks masu rai da lafiya. Kwaɗayi da azarbabin 'yan unguwa gaba ɗaya yana ga wannan gidan ne. Abu kamar na hauka. Kusan kowa sai da ya saka ran shi akwai wasu damuwarsu ba ma masu siyan ba ne, no, su suke so su shiga su ga wanda zai mallake gidan don su bibiyi hanyar arzikinsa da gulma. Don a ko da yaushe. Don a ko hayar ma Alhajin Legas cewa ya yi, in ya yi alfarma ne to ya bayar da hayar a miliyan 4.5 cas-cas zai bar shi a shekara guda. In kuma siya ne ya ce sai dai a ba shi kuɗi miliyan 35. Da tayin 'yan azarbaɓi ya ishi Alhaji ya ce shi ya fasa sayarwa ma, haya kawai zai saka ma manyan ma'aikatan gwamnati. Haka kowa ya ja da mugun talaucinsa yana tura hanci da baki, haka ma ba a rasa 'yan hassada masu jiran gidan ya ƙone ba, ko ɓarayi su zo su dirar wa gidan, wasu ma cewa suke gidan ba zai taɓa sayuwa ba. Ramatu kuwa ta yi iya bakin ƙoƙarinta kayin da na'in, wai don a haɗa ta da Alhaji, ko da kuwa karuwarsa ce, ta yarda ta zama dai ta yi burga. Amma da Alhaji Legas ya ganta cewa ya ba ta masa kyau ba. Da gefen idonta ta daɗa kare masu Rufai da kallo ƙuri, duk ta ji ta ruɗe, ganin a cikinsu babu na yarwa. Asalin kyawun fuska da na halitta kam ko kai ka kawo kushe duniya ba za ka kalle su ka kushe su ba. Banda ma damuwa da ya naƙasa Swan ta ɗan rame, da itan kawai za ta fi samun shiga ta wajenta. Rufaida kan ta san da kamar wuya tunda ita maganar ma wuya yake bata. Haka kuwa suka kammala bare-barensu suka bar wajen, babu wanda ya ƙara kula su. Wajen ƙarfe 9 na safe Swan ta fito da niyyar za ta je har bakin titi don ta samu mai gyara ya zo ya gyara musu gidansu ko da wani abun zai ragu. Ficewar ta ke da wuya suka yi karo da wata danƙararriyar mota Prado, fara ce sal kamar ba taɓa shiganta ba. Ganin motar ya sa ta razana tare da dakatawa gefe da tafiyar da take. Yana ƙarasowa dab da ita kuwa ya sassauta gudun motar, sannan ya sauke gilas ɗin motar dab gabanta. Suna haɗa idanunsu ta tsuguna har ƙasa cike da ladabi ta ce mai, "Ina kwana, Yaya Mufrad?" Farin gilashin da ke manne da ƙwayar idanun shi ya zare yana kallon ta. "Ina za ki je da sassafen nan?" Kafin ta tattara nutsuwar ta amsa shi ta yi har ya maida gilashin ƙwayar idanunsa ƙofar gaba. Ta ga ya buɗe, a hankali ya ce mata ta zaga ta shigo. Zagowar ta cikin sauri ta buɗe ƙofar ta shiga. Banda haɗaɗɗen ƙamshin turaren shi da na sanyin AC mai daɗi, babu abin da yake kashe mata jiki. Bata ma lura ba sai can da ta ga ta ɗan farga ta ga ba hanyar gida suka nufa ba. Kanta a ɗaure ta saci kallonsa, sai dai ba ta da wani ƙarfin gwiwar iya tambayarsa inda suka dosa. Hanyar cikin gari ta ga sun dosa. Bayan kamar minti 20 direba ya hon a gaban wani haɗaɗɗen waje mai kama da gidan masu kuɗi, amma shigensa kamar ba gida ba. Mai gadi ne ya ɗan leƙo a cikin arm uniform green, yana ganin motar ne a waje ya koma da gudu ya buɗe gate ɗin. Ya tsaya a gefe a tsime yana sarawa. Swan da ke kallon wajen ta ga hankalin Mufrad baya wajen, kanta kamar zai juya take kalle-kallen wajen don ba ƙaramin haɗuwa wajen yayi ba. A cikin wani sharbeben parking space ya ajiye motarsa, yana saukowa ƙasa ya biya ya buɗe mata nata ƙofar, ya umarce ta da ta sauko ta biyo bayansa. Kanta a ƙasa ta bin shi cikin takunsa mai sanyi da nutsuwa har suka kai ga wani ƙofar madubi da take buɗewa da kanta suka shiga ciki. Limshe idanunta ta yi take ta ja wani ɓoyayyen numfashi jin wani irin ƙamshin abinci mai bala'in daɗi da ya gauraye ta. A hankali ta buɗe idonta sai ta ga kamar wajen ma bai mata kama da wajen cin abinci ba. Dan haɗaɗɗen falo kawai take kallo a gabanta da haɗaɗɗun leda cushion masu L shape da babban center table. An kunna TV ana kallon ƙwallo. Zama ta yi gefen kusa da shi.
Amma da ƙyar ɗansu kan ba su saba raina na gaba da su ba. Shiru ya ratsa wajen kafin can wani jiniyo naval officer ya taho ya sara mishi suna magana da harshen Turanci. Yana sallamar shi sai ga masu aikin wajen sun sha gogaggen uniform ɗinsu blue kala ne da apron. A sace Swan ta karanci badge ɗinsu ta gane ashe nan wajen cin abinci ne da gaske, sai dai da gani ka san ba wajen zuwan kowa da kowa ba ne. Mamaki ne ya cika ganin a gabanta kawai aka sauke farantin abinci wanda shi kansa warmers ɗin da aka ɗauko ma abin kallo ne. Sai faman fadanci suke mata suna tambayar ta me za a fara zuba mata, ita bata ma san me suke cewa ba. A nutse kukun ya serving ɗinta da neat plate ta cika shi da soyayyen chips da miyar ƙwai da kuma manya-manyan cinyoyin kaza. Yawunta ta ji ya tsinke saboda tsabar daddaɗan ƙamshin abincin. Shayi mai kaurin wanda ya ji kayan ƙamshi aka dama mata, aka ba ta kofin a hannunta, ta amsa ta kurɓi kaɗan sannan ta ajiye. Tsaye ya miƙe da wayar shi a hannunsa suna ɗan haɗa ido cikin taushin muryarsa mai sanyi. Ya ce, "Ki ci abinci, ina zuwa." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Na gode," sannan ta wuce ciki. Abincin ta jawo kwaɗayi da ƙamshin abincin ya gama zautar da ita. Don rabonta da ta ci abinci mai ɗan kyau kuma har ta manta. Tun tana jin har ɗarɗar a cikin zuciyarta har ta gaji, ganin ita kaɗai ce kawai a wajen, ya sa ta ɗan saki ranta. Ta hau cin abincin da imaninta sai da ta yi na cikinta ya ɗauka, sannan ta hau tunowa da siya kumbo. A ɗan takure ta zauna shiru can sai ga masu aiki sun ɓullo da farasu suna tattara wajen suna fita sai ga wasu mutane sun shigo. Ɗaga ido ta yi ta ga Yaya Mufrad ne da wancan mutumin da suka zo jiya, wato lauyan Rufaida. Da sallama a bakinsa ya shigo ya zauna a ta gefe, ta juyo da sakin fuska ta gaishe shi. Imad yana murmushi sosai ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Da alamun yau hankalinsa a kwance yake saboda bayanin da Hajiya Mama ta kira shi a waya ta yi masa da wanda Anti Farisa ta yi masa tun ma kafin su yi ido huɗu da Mufi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.